Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراف يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Su waɗannan munafukai masu gwaggwale ido saboda tsoro, idan ku an samu zaman lafiya sun fi kowa zaƙin baki, in kuma an ga ganima sun fi kowa matsowa cewa lalle lalle a basu. Ya hasibuna lahazaba lam yazhabu, har yanzu tsoron na tare da su, suna zaton su Abu Sufyan ɗin nan ba su tafi ba, wato wannan gayyar rundunar kafirai ɗin nan ba su tafi ba, har yanzu cikin tsoro suke, suna tsammanin kafiran ba su tafi ba, sun riga ko sun tafi tun jiya. Wani ya ji lahazabu, da za a kaddara cewa su ainihin rundunar kafiran nan za su sake dawowa, za ka ji suna cewa kai Allah sa da in sun zo su ta muna daji muna ƙauye, in za su zo masu samu dai ba mana. Wani ya ci lahazabu ya waddo suna gurin lau annahum, ina ma da cewa su baduna suna ƙauye suna daji fil arabi a cikin mutanen ƙauye, iyakan tsakaninku da su yas'aluna a nan ba'ikum, su riƙa tambayar labari, ya labarin Madina, yaya masu yaƙin nan sun dawo, yaya sun gama da Muhammad da mutanensa, yaya su Abu Sufyana, sun fi son dai a samu haka. Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, ko da sun yadda sun shigo cikin sojojin kuɗin ma ya Rasulullahi, ma qatalu ba za su yi wani abin kirki na yaƙi ba illa qalilan sai dan kadan. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabaran wa la awda'u khilalakum yabghunakum fitnata wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bizzalimin. Ko da sun fito tare da kuɗin ma ba wani yaƙin kirki da za su yi illa ma su riƙa lalata himmar sojoji, suna ɓata musu aƙidarsu ta himma. In sun fito din ma abin da za su yi kenan, ma qatalu ba za su yi yaƙi ba illa qalilan sai dan kadan.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد حقيقة كان لكم يا سامو غريكو إسوة حسنة koyi mai kyau, wato koyi mai kyau ya samu gare ku fi rasulillahi a cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku mu'minai. Haƙiƙa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu gare ku iswatun hasanatun, kyakkyawan koyi da manzon Allah. Liman kana yarjullaha, ga dukkan mutumin da yake ƙaunar gamuwa da Allah a lahira, wal yawmal akhira, da dukkan wanda yake neman sakamakon lahira, wa zakara Allah kaseeran, yin zikirin Allah zikiri mai yawa, hakika wannan ya kyakkyawan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku yi koyi da manzon Allah mana sallallahu alaihi wa sallama, yana nan rayuwarsa da ransa akan kira zuwa ga addini. Duk abin da zai faru kuma, ko da shi kadai ne, yana ce uqatil walau wahdi, ko ni kadai ma zan tafi yaƙi, ko ni kadai ma zan tafi yaƙi in Allah ya umurce ni. Lokacin da Allah yake ce masa wa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin asalla an yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Ka fito kai jihadi, sauran mutane kuma ka kwadaitar da su. Yace ko ni kadai ne ma zan tafi jihadi din sallallahu alaihi wasallam. To ku koyi da manzon Allah mai sallallahu alaihi wasallam cikin tsayawa da jarumta da fiskantar Allah da kira zuwa ga Allah, duk abin da zai faru ya faru. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, kyakkyawan koyi ya samu gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullaha, ga dukkan mutumin da yake ƙaunar Allah, wato gamuwa da Allah, wal yawmal akhir, daga da kyakkyawan gamuwa da ranar lahira, wa zakara Allah kaseera, ya zama yana zikiri, zikirin Allah mai yawa. Nan dai kun ji Allah yana cewa duk mutumin da zai kyakkyawan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai yana yin zikiri mai yawa. Duk mai koyi, mai kyakkyawan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ne sai yana yin zikiri mai yawa. Domin Allah yana in zai sifanta munafikai sai ce wala yazkuruna Allah illa qalila. Su munafikai ba sa zikirin Allah sai dai a dole su dan kadan, ko wajen iqama, ko wajen sallah, ko wajen ganin wani abin tsoro, amma ba za su yi zikiri ba da a cikin zaman lafiya. To yin zikiri mai yawa ɗin nan Allah ce koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan gaba zaka ji ma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera, ya ku mu'minai ku koyi da manzon Allah, ku yi zikiri, zikiri mai yawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Shi zikiri shine babban abin da ake nema farkon musulunci, wato a cikin rukunin musulunci. Ran da mutum zai musulunta, to duk abin da ya ce zai kawo, in bai kawo zikiri ba a karɓa. In ya ce zai sallah raka'a 1000 ba za a karɓa ba. In ya ce zai ba da naira 100,000 ba za a karɓa ba. A'a, sai dai ya kawo zikirin nan sannan a buɗe masa tukun ya shiga musulunci ya soma aiki. Me mabuɗin musuluncin? Fa yi afdal wujuhi zikri, wato la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine mabudin shiga musulunci. Da mutum zai ibada shekara 1000 bai taɓa faɗin wannan kalma ba, to kafiri ne, ba zai shiga aljanna ba. Dole sai ya faɗi wannan kalma. Kuma da ita kaɗai mutum ya faɗa, kamun wani wata ibada ta wajaba gare shi, mutuwa ta zo ta ishe shi. Misalin da mutum zai musulunta ƙarfe 10:30 na safe, a lokacin da ba wata sallah farilla a kansa, ya musulunta kenan, malami ya gaya masa, ya lakana masa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa, ya karɓa, kuma ya lazimci dukkan abin da ake kiransa musulunci, ya yarda da shi. Zai koma gida ya je ya yi wanka, ya jira lokacin sallah, ya alwala, ya sallah. Ya ɗauki hanya kenan, sai ya gamu da mota ta kaɗe shi, sai ya mutu. Ya ce gaya malamin da ya musulunta a hannun sannan, mutumin nan da ya musulunta a hannunka yanzu fa gashi nan ya mutu. Sai malam ya gayyaci musulmi, a yi masa wanka, a yi masa likkafani, a yi masa sallah, a binne shi a makabiran musulmi. Kalma guda ɗayan nan da ta rushe masa dukkan kafircin da yake ta yi na shekaru shekaru. Kuma kalma guda ɗayan nan ta lamunce masa zama cikin aljanna har abada. Gashi bai yi alwala ba, bai yi wanka ba, bai yi azumi ba, bai yi sallah ba, bai yi zakka, bai komai ba. Saboda ita la ilaha illallah ɗin nan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ce addinin gaba ɗaya. Duk abin da zai biyo baya zai zama shaida ne akwai wannan tauhidin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabinsa ya musulunta, ya musulunta kenan, sai aka buga gangan yaƙi, ya je wajen yaƙi, nan da nan sai ya shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce amila qalilan wa ujira kaseeran, yayi aiki kaɗan ya samu lada ba iyaka. Saboda haka ita la ilaha illallah darajojinta suna da yawa. Dukkan abin da ka ambata na ambaton Allah, rudullah wa rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Allah ce dai kar ku rafkana, ku ta zikirin Allah. Duk abin da ka kira sunan Allah cikin sunayensa zikirinsa ne, amma babu kamar la ilaha illallah. Da ita ake shiga musulunci, ita ake fata ran da mutum zai mutu a ji ya faɗa. Ran da zai mutu in ya faɗi la ilaha illallah to hankali ya kwanta, an san inda ya koma. Amma fa in bai faɗi la ilaha illallah ba ran da zai mutu to akwai ban tsoro. Ran da Allah ya halakar da Fir'auna, Musa ya ji daɗi. Annabi Musa ya gaya Allah, yau Allah ka mini aikin da na ji daɗi, ni ma ka sani wani aikin da zan maka kai ma ka ji daɗi. Yace Musa faɗi la ilaha illallah.
Annabi Musa ce, ya Allah Ubangiji na, ai la ilaha illallah dukkan musulmi suna faɗin la ilaha illallah. Faɗi wani, ka faɗa mini wani abin da ba wanda ya san abin sai ni da nake magana da kai, saboda isan abin. Sai ce Musa, je ka faɗi la ilaha illallah. Yace la ilaha illallah da za a sa ta a mizani, a ɗauki sammai da ƙasai gabaki ɗaya a ɗora su akan ɗaya sikelin, to inda yake da la ilaha illallah shine zai rinjayi sauran sammai da ƙasai ɗin nan, saboda ƙarfin la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce kalmar da take ɗauke da sifofin Allah da sunayen Allah da dukkan ibadun Allah da rataya da dukkan halitta Allah gaba ke ɗaya. In mutum ya faɗe ta kamar ya motsar da dukkan halitta ne gaba ɗaya. Ita la ilaha illallah kalima ce wanda take ɗauke da kalmomi guda huɗu: la na korewa, ilaha abun korewa, illa mai tabbatarwa, Allahu wanda ya tabbata. Huɗu kenan. To wannan kalmar la ilaha illallah ɗin nan, kalmomi guda hudun nan, su abin da dama ke nema a tabbatar Allahu, harufa guda hudun nan, alif, lam, lam, haƙuri, su guda hudun nan su dama ake nema a tabbatar. Duk wannan gayya da la ilaha ɗin nan duka gaba ke ɗaya, duk ana so tabbatar da Allahu din ne. Shi ko Allahu ɗin nan, shi alifin nan ana kiransa aliful hayati, lanjaye a ce lamul ilmi, lanjaye na biyu a ce lamul iradati, haƙuri sa ce haul qudrati. Shine ya zama al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu, wanda da su ne Allah yake aiki. Wannan sifofi guda huɗu, kudura da irada da ilmu da hayatu. To waɗannan ahlul kashfi suka ce su sifofi guda hudun nan na Allah su ne suka zama asalin halitta, aslul kainati kenan, su guda hudun nan. Halittar kuma da ta zo sai ta zama guda huɗu: akwai alamul anwari, akwai alamul arwahi, akwai alamul ajsami, akwai alamul zalami. Wato alam na haske, da alam na rayuka, da alam na jikkuna, da alam na duhu, su ma sun zama huɗu kamar da kenan. To wayannan guda huɗu ɗin nan, sannan sai a ɗauko, an faɗi al'arba'atul ilahiyyatu aslu wujudil ka'inati, sai ce al'arba'atu, sannan a kawo guda huɗu kuma, su al'arba'atu guda huɗu za a kawo na ɗabi'a, su zama aslu wujudil ajsami. Guda huɗu ɗin nan su ne zafi da sanyi da damshi da bushewa, wato bushewa guda huɗu. To su ne asalin da Allah ya gina jikkunan abubuwan da yake ginawa duka da waɗannan guda huɗu. Sannan kuma sai a ɗauko guda huɗu, su kuma a ce al'arba'atu aslu wujudi al-muwalladat, wato al'arba'atu al-anasir aslu wujudi al-muwalladat. Sannan guda huɗu kuma ƙarƙashin waɗannan su ne al'anasir, su ne iska da wuta da ruwa da ƙasa, su kuma da su ake gina abubuwa masu aihuwa. Misali, iska in ta auri wuta sai su yi ta aihuwan duk abubuwan da ake ƙerawa. Iska in ta auri wuta sai su haifi duk abubuwan da ake ƙerawa, duk abin da yake na ƙira ne, to iska da wuta suka yi aure suka haife su. Sannan kuma duk abin da yake mai aihuwa, to su in sun aihu, abin da suka haifa baya aihuwa. Duk abin da aka kera shi baya aihuwa, ko kira ne na ƙarfe, ko kuma irin aikin robobi, duk dai da iska da wuta ne suke waɗannan. To ruwa kuma da ƙasa in sun yi aure, su suke aihuwa duk abubuwan da tsire-tsire. Su in sun aihu, ƴaƴan suna aihuwa, banda iska da wuta su ƴaƴansu ba sa aihuwa. Sannan daga waɗannan akwai guda huɗu ana kiransu al'arba'atu aslu wujudil hayawanat. Su kuma guda huɗu na ƙasa da waɗannan, da su ne Allah yake ƙera dabbobi. Su ne addamu, su ne al-akhlat, addamu wal balgham wal murratani, wato da jini da kwanya da mutsarmama baka da mutsarmama yalo.
Su da su ake yin dabbo, Allah yake yin dabbobi. Sannan daga ba sai a zo a yi mutum gaba ɗaya. Shi kuma ana yin sa har yanzu guda da abubuwa guda huɗu: aljismu wat taghazzi wal hissu wan nutqu. Wato da jiki da abin da jiki yake ci, da kuma motsi ko ji ko gani, da kuma yin magana. To da waɗannan ɗan adam ya fi mutane. Shi ai tagazzi din guda huɗu ne su ma, su ne da jiki yana shan abincinsa na farko iska, abincinsa na biyu ruwa, abincinsa na uku nono ko mai mazaunin nono, sannan abinci mai gina jiki har zuwa nama. To waɗannan duk waɗannan daga la ilaha illallah suka taso suka zama alqudratu wal iradatu wal ilm wal hayatu, suka zama kamar yadda suke. Dukkan da ka faɗi la ilaha illallah, ka faɗi Allah, ka faɗi dukkan halittan Allah gabaki ɗaya. Saboda haka ne ta zama ita ce mabuɗin musulunci. Da ka faɗi da kowane abu sai ya girgiza kamar da shi kake yi. Saboda haka ne ita kalmar la ilaha illallah, wanda ya faɗe ta, in ya faɗe ta, ba abin da zai tsare ta sai ta je gaban Allah, ta ce ta je tana motsi a gaban Allah. Allah ya ce bar motsi, ta ce a'a, ai sai an yi gafara wanda ya faɗi ni tukuna. Saboda haka a dinga faɗin la ilaha illallah, a dinga faɗin la ilaha illallah. Fa hiya afdalu wujuhi dhikri fashghal biha al-umra tafuz bi zukhri. Yace ita ce dukkan zikirori babu kamar la ilaha illallah. Duk wanda ya shagala da la ilaha illallah, hakika zai samu babban rabo. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Hakika duk wanda ya zikirin Allah mai yawa, to yayi koyi da annabi kyakkyawan koyi.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، قالوا هذا ما وعد الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Yayin da musulmi suka ga gayyan rundunan kafiran nan ta ɓangaren tudu ne wato ta sama, ta ɓangaren kwari ne wato ta ƙasa, ta ko'ina su arnan ne ga sunan da makamai da komai. Muminai da suka gansu suka ce wannan dama Allah ya yi mana alƙawarin wannan jarraba, annabi ya yi mana alƙawarin wannan jarraba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Allah ya sha faɗa mana, annabi ya sha faɗa mana. Haka kuna tsammanin kawai da mutum ya ce ya zama musulmi sai ya zauna lafiya yana jiran aljanna? Ai sai Allah ya jarrabe ku, ya girgiza ku, ya ba ku tsoro tukunna, ya ga tabbatan imanin ku, sannan daga ba ku samu aljanna. Kawai a ruwan sanyi kawai za ku ahsiban nas an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim fa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ai da kun ce kun zama musulmi kawai shikenan sai ku zauna lafiya, a sai Allah ya jarrabe ku, sai Allah ya jarraba ku. Duk katakon da kaga ya shiga ɗaki ya zama wani gogaggen katako, ko an sa shi a kabot, ko an sa shi a ƙyaure, ko an sa shi an haɗa shi da madubi, to kar ka tona wahalar da ya sha kamun ya zama haka yadda yake nan. Ba kamar sauran itatuwa yake ba, ya sha wahala iri-iri, a yi sara, a yi faskare, a yi guga, a goge nan, a goge nan, a sa wuta nan, kamun ya zo katako mai kyau mai kyalkyali irin wannan. Saboda haka a law yamassu nudara hunu min nari lamakhtira lil nudari silahu. Mai hamziya yana cewa ai wuta ba ta bata zinariya da azurfa, ai wuta tana gyaran zinariya da azurfa ne, shi yasa ma sai an sa su a cikin wuta, zinariya sai an sa ta wuta kenta yake daɗa fitowa. Saboda haka ne to mumini in ya zama mumini to ya shirya ya karɓi dukkan jarrabobin da Allah ya kawo, ya yi haƙuri ya samu lada ba iyaka. Muminai suka ce haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah ya mana alkawari da manzonsa. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, hakika Allah ya faɗi gaskiya, ya manzo Allah ya faɗi gaskiya. Wa ma zadahu illa imanan wa taslima, wannan ba zai ƙara musu komi ba Sai dai imani da sallamawa Allah. Idan an ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. In an ce ai mutane sun gama shirin su, sun gama sojo, sun tara sojoji, sun tara makamai, ku ji tsoron su, da mu Allah yana nan, Allah muka dogara da shi, ya kuma isan mana.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضي نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. من المؤمنين رجال, akwai wasu mazaje daga cikin muminai, rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sukan sun yi gaskiyar abin da Allah ya alkawari da su, wanda suka yi alkawari sun yi gaskiya a cikin wannan, sun yi gaskiya akan alkawarin da Allah ya yi da su da alkawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su. A cikin su akwai Anas ibn Nadir, babban Anas ibn Malik, wato an tafi yaƙin Badar baya gida, ya ji zafi, ya ji zafi, ji Allah, haka kuma abin da ya same ni kenan, farkon fitan manzo Allah yaƙi kenan a tafi ba da ni ba. In Allah ya yarda in dai wani yaƙi ya sake fitowa to mu ne a gaba gaba. Shikin da yaƙi da wani shekare, domin an yi yaƙin Badar ne hijira tana da shekara 2 a cikin azumi, wani shekare a cikin watan Shawwal aka yi yaƙin Uhudu. To daga nan fa ya ɗamara ce alhamdulillah yau kan da mu za a yi. Yana tafiya sai ya ce kai ina jin kamshin ma aljanna daga nan, ashe zan yi shahada ne. To shikenan sai yana yaƙi har yayi shahada, yayi shahada tukuna ya samu sai na Umaru da waɗansu na zaune, ina labari ce baka ji an ce an kashe manzon Allah ba? Domin shaidan ya yayata cewa ai an kashe manzon Allah a yaƙin Uhud. To sai shi Anas ya ce to in an kashe shi kenan sai mu zauna, ba za mu ta yaƙi mu har mu mutu ba, ina amfani rayuwar mu bayan ya tafi. To shi kenan sai yayi shahada. To irin waɗannan ne da Mus'ab ibn Umair, shi manzo Allah ya zo ya same shi a kwance yayi shahada, ya ce Allahu akbar. Wannan irin su ne Allah yake cewa min rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi man qadayna, wannan ya riga ya gama samun biyan bukatarsa, wannan bukatarsa ta riga ta biya. Aka yi ta nuna irin su Mus'ab ibn Umair da waɗanda suka yi shahada a Uhud, manzo Allah ya ce waɗannan ne bukatarsa ta riga ta biya. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi fa minhum man qadayna habahu, a cikin su akwai wanda bukatarsa ta riga ta biya, wato ya riga ya shahada kenan. Wa minhum man qadayna bahu wa minhum man yantazir, a cikin su wanda suka yi gaskiya tsakanin su da Allah, suka cika gaskiya da take tsakanin su da Allah da alƙawari, akwai wanda ba su rasu ba tukuna, suna nan suna sauraron mutuwa ko da yaushe a cikin shahada. Wa ma baddalu tabdilan, ba su musanya alƙawarin da suka yi da Allah musanyawa ba, ba su musanya ba, suna kan alƙawari. Allah ya sanya mu daga cikin su.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. Allah ya yi wannan ne jarraba, kuma zai tada tashin kiyama saboda me? Liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, don Allah yi wa masu gaskiya sakamako da gaskiyarsu. Wa yu'adhibu munafiqina, su kuma masu munafurci wanda suke fatan ina ma da in yaƙi zai zo suna can ƙauye suna ce yaya dai an gama da Muhammadu da mutanensa, ko kafiran ne aka gama da su ya aka yi. To wannan munafikan su kuma wa yu'adhibu munafiqina, in an tashi tashin kiyama su ku ai musu azaba, waɗannan a saka musu da gaskiyarsu wa da azehum kuma munafircin su. Wa yu'adhibu munafiqina in sha, in Allah ya so, aw ya tuba alaihim, ko kuma ya ba su kyakkyawan imani. In ya ba su kyakkyawan imani sun tuba, to shikenan sai Allah ya karɓi tubansu ya bai da su cikin mu'minan kirki. Allah ya ce ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allah shakiran alima. Ku tuba mana ku koma cikin mu'minan kirki. Me Allah yake me yi muku azaba, me zai amfani Allah ne? Ku tuba mana ku zama mu'minai a sa cikin mutanen kirki. Wa Wa yu'adhibu al-munafiqina in sha, in Allah ya so, aw yatuba alaihim, ko ya ba su imani ya karɓi tubansu. Inna Allah, sai Allah kana ghafurar rahima, bai gushe ba shi mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. الله رد ya juyar da allazina kafaru bi ghaizihim da fushinsu, da sun zo da fishi su 10,000, da wasu daga Makka, wasu daga Ghatafan, wasu daga Najdu, sun zo ne akan za su tumbuke manzon Allah da jama'arsa. Gashi sun zo sun kwana a daji ƙofar Madina bayan gari kwana fiye da 20, kusan kwana 30, suka sha wahala, suka warware alkawarin junansu, suka la'anci junan, suka zagi junan, suka tarwatse. Allah ya komar da su bi ghaizihim da fishinsu, lam yanalu khairan, ba su samu alherin da suke nema ba. Su alheri da suke nema sharri ne gare mu. Don abin da suke nema ya zai musu alheri din shine wai su tumbuke manzon Allah da jama'a sa, wai kowa ya huta, kafiri ya huta, munafiki ya huta, a kowa ya koma cikin addinin sanada. Abin da suke nema kenan, wannan shine alheri gare su. To Allah bai ba su alherin nasu din ba. Lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala, Allah shi ya isan ma mu'minai yaƙi, ba su yi yaƙin ba, Allah ya yi musu yaƙin. Wa kana Allah, ka riga ka san yadda Allah yake dai, kawiyan mai ƙarfi ne, azizan mabuwayi ne. Wannan aya ce ake karantawa, a riƙa karantawa 70,000, mutane suka sa lissafi suna karanta 70,000, in suna karantawa insha Allah Allah zai karya kafirci, zai ɗauka musulunci. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. أريك كرنتا 70,000 70,000 saboda Allah ya karya kafirci ya ɗauka musulunci.
وأنزل الذين ظهروا من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من سياسيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا. Yahudawa kuma wanda suka taimakawa su kafiran, suka gayyato su daga can Makka da Gadafana da sauran wuraren da su gayyato wannan kafiran don a zuwa tumbuke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ganin su. Ya aka yi da su? Su dai wancan Allah ya saukar musu da iska da ɗari sun kore su. To su kuma Yahuda ya aka yi da su ne? Allah ya saukar da muminai ne a kansu. Jibrilu ya zo da rana yayi da rawani, yana kama da wani balarabe sahabi yana kiransa Dihiyatul Kalbi, ya zo akan doki, ya ce wa manzon Allah, yaya ko kun riga kun aje makami ne? Ai mu mala'iku ba aje makamin mu ba. Maza maza a fita a tafi Banu Quraiza ya a yaƙe su. Ni dai ka ganni na wuce na yi gaba, zan je in girgiza su kamun ku zo, maza maza ku taho. Shikenan duk inda Jibril ya tadda mutane, ku shirya ga Annabi Muhammadu nan yana zuwa. Sai sahabbai suka yi ta manzo Allah ce, man kana sami'u mutiyan fala yusalli anna al-asr illa fi Bani Quraiza. Duk wanda yake jin magana ta yake mini biyayya kada yi sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Sai aka ta san magarin. To ana tafiya ana tafiya, waɗansu suka isa da lokaci, waɗansu kuma sai da daddare suka isa. Amma waɗansu sun yi sallar la'asar tun daga lokacin la'asar a hanya. Sun ce annabi dai abin da yake nufi mu yi sauri ne, ba wai mu bar sallar la'asar sai ta kai dare ba, gashi ba za mu isa Bani Quraiza ba sai dare. Wanda suka ce to tunda annabi ya ce kar mu yi sallar la'asar ko ina, ko da asuba ne za mu kai, sai dai da asuba mu yi sallar la'asar. Sai da suka je Bani Quraiza suka yi sallar la'asar da daddare, amma annabi bai ga laifin kowa ba cikin su. Daga isansa to sai na Ali ya fara tafiya. Da ya fara tafiya sai ya ji suna zage-zage, suna faɗin miyagun maganganu, suna zage-zage dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai na Ali da ya ji wannan zage-zage sai ya zo ya tare manzon Allah hanya. Ji manzon Allah, ko baka je wurin ba ba komai, ya kamata kar ka je kusa da wurin.
Yace kaji abu ne, kaji wani abu ne, kaji zage zage suna zagi ne. Sai rabu da su, in sun ganni fasawa za su yi, ba za su iya yi ba in sun ganni. Manzo Allah ya saure ce mutanen banza, ƴan uwan alhanzirai, ƴan uwan biroyi, ya ikhwatal, ya ikhwanal khanazir, ya ikhwanal qiradati, mutanen banza, ƴan uwan alhanzir, ƴan uwan biroyi. Domin Allah ya shafe dangin su ne a zamanin Annabi Dawud, waɗansu sun zama biroyi, waɗansu sun zama alhanzir. Suka ce a Abul Qasim, wannan ba halinka ba ne zagi, zagi ba halinka ba ne ya Abul Qasim, kai ba mai jafa'i ba ne, zagi ba halinka ba ne, ba halinka ba ne zagi. Suna rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tsare garin su wajen kwana 25 ba shiga ba fita. To sai sarkin su ya ce, yaya kuke so a yi ne? Kun ga dai wannan abu yadda ya zama. Yanzu ko dai gabaki ɗaya musallama wannan mutum, tun da yake mun riga mun sani gaskiya ne, shi annabi ne wanda muke gani a cikin Attaura din, dama mun ki da gangan ne, musallama masa mu zauna lafiya, ɗaya kenan. Ko kuma mu samu wata Asabar lokacin da suke tsammanin ba za mu yi kowa, mu far musu da yaƙi, ko kuma mu kashe yaranmu da matanmu mu fuskance su da yaƙi, don mun san dai ba za mu kai ba. Maimakon mu bar musu matanmu da 'ya'yanmu, gara mu mu kashe su. Yahudawa suka ce mu dai ba za mu bi Larabawa mu zama musulmi ba, kuma ba za mu kashe 'ya'yanmu da matanmu miskinai, me suka yi mana za mu kashe su? Ko mu ba za mu yi ranar Asabar ɗin mu yi aiki ranan ba. Shikenan aka yi ana zaune dai ana kallon juna, annabi ya tsare su. To sai annabi ya ce za ku yarda da hukunci na? Suka ce ba sa son hukuncinsa. Sai ya ce to za ku yarda hukuncin Sa'ad Ibn Munzir? Suka ce eh. To shikenan sai Abu Lubaba ya da ya zo, sai suka ce ya me ka gani yanzu, menene shawara?
Shikenan sai annabi ce Sa'adu a ji a ɗauko Sa'adu a masallaci, ba ya lafiya, ɗoro shi akan jaki a zo da shi. Aka zo da shi, annabi ce qumu li sayyidikum, ya ku tashi ku girma babban ku ga Sa'adu nan, ku tashi girma shi. Duk aka tashi a girma Sa'adu. Da Sa'adu ya zo ya ce to annabi ya ce to kai sai kai hukuncin, ka faɗi hukuncin da kake so a yi musu. Sai suka zo kusa da shi, ce kai taimake mu, kai mana hukunci irin wanda aka ganin Nadir, kora kora, ba kisa ba, kora kora. Don ya riga an kori Bani Nadir, a sai yanzu Bani Qurayza, da Allah kai mana hukunci irin wanda aka yi Bani Nadir, kora dai banda kisa, kora dai banda kisa. Shi kenan idan Allah ya yarda yau zan yi hukunci na gaskiya wanda ba son zuciya a ciki. Sai ya kai da fuskar sa ta wajen ba ta inda yanzu Allah ke saboda kunya. Yace ni hukuncin da na yanke, duk wanda yake baligi a cikin waɗannan mutane a kashe shi, duk wanda bai balaga ba kuma ya zama bawa, in mace ce mata da wanda bai balaga su zama bayi, hukuncin da na yanke kenan. Annabi ya haka ma Allah ya hukunta. Shikenan aka yi ta ɗaukan su ana kaiwa su wajen 600, aka yi ta ɗaukan su daga 600 zai zuwa 900, ana ɗaukan su aka tona rami a bakin kasuwar Madina, ana zuwa ana kashe su ana dawowa, ana zuwa ana kashe su ana dawowa. Ƙananan su kuma in an shakkan saurayi ya balaga ko bai balaga ba, so sai a duba wurin fitar da gashi, in gashi ya fito a kashe kafuri, in bai fito ba a bar shi ina cikin yara kenan. To haka aka yi da su, aka halakar da su. Shine wa da ya ce waradda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi sayasihim. Wanda suka taimaki kafiran kuma Qurayshawa da Garfanan su ko sai aka saukar da su da gidajensu. Wa qadha fi qulubihim ru'b, Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Wa kana wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi sayasihim wa qadha fi qulubihim ru'ba fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqa. Kamar yadda ku ganin nan dai, waɗansu daga cikin mun ba ku izini in ji Allah, an ba ku izini ku kashe waɗansu, waɗansu kuma ku kama su kuma da su bayi. Fariqan taqtuluna, ku kashe waɗansu, wato maza mayaƙa kenan, wa tasiruna fariqa, yara da mata kuma ku kama kuma da su bayinku.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم
Wa ardan lam tad'uha wa kana Allah ala kulli shay'in qadira. Wa awrasakum ardahum, sai Allah ya gadar muku da gonakin waɗannan kafirai da aka kakkashen nan, matansu da ƴaƴansu sun zama bayinku, manya ko sun kun kashe su. To da gonakinsu da gidajensu duk Allah ya gadar muku. Wato aka samu takobi wajen 350, aka samu masu, aka samu sulke, aka samu abubuwa iri-iri da wanda aka gada wajen aka kwashi kayan ya zama kayan ganima. Wa diyaran wa amwalan, da dukiyoyinsu duka. Wa ardan lam tad'uha, Allah ya gadar muku da ƙasashe ma wanda ƙafafuwanku ba su taka ba. Kaga ai sahabbai ba su taka inda muke nan ba, amma duk yanzu kayan su ne. Duk duniya duk inda musulmi yake kayan sahabbai ne wanda suka taimaki manzon Allah yaƙi sallallahu alaihi wasallama. Kafafuwansu ba su taka wurin ba, amma Allah ya gadar musu buƙata su ta biya, musulmi kafirai sun zama musulmi. Wa ardan lam tad'uha, ko da an ambaci Makka ne ko Khaibara ne, ba Makka da Khaibara kadai ba, har ko ina ma duk inda musulmi yake, inda kafar sahabi bata taka ba. Shekaran da Bunu Umar ya je Senegal, 1948 kenan ko da 49 ya je Senegal. Shehu Ibrahim yake ce masa, a cikin manyan bayin Allah kai ne farkon wanda ya zo ƙasanmu. Ƙasan nan Senegal annabi bai taɓa zuwa ba, wani sahabi bai taɓa zuwa ba, Shehu Tijjani bai taɓa zuwa ba, kai ne daga cikin manyan bayin Allah, kai Ibn Umar kai ne farkon wanda ya zo ƙasar mu. To kaga duk ƙasashen duniya inda sahabbai ba su je ba, Allah ya gadar musu ta zama ƙasar su. Wa ardan lam tadawha wa kana Allah ala kulli shay'in qadira.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا أمتعكن وسرحكن سراحا جميلا. Mun riga mun faɗa muku wannan zamanin zamanin matsi ne a Madina, ana cikin matsi, domin lokacin da ake tonon ganuwan nan ma an yi abubuwa iri-iri na nuna mujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda matsin da ake ciki. Abu Talha mijin Ummu Sulaimin ya koma gida ana tonon ganuwa saboda matsin da ake ciki. Yace Ummu Sulaimin, yau na ji tausayin manzon Allah, na ga alama akwai yunwa a jikinsa, mu samu abinci. Muna da wani abinci? Ce wallahi sai kwano ɗaya na sha'ir kadai, banda shi ba wani, babu sai shi. To shikenan a yanka akuya, maza maza a dafa wannan kwanon sha'ir in kai musu. Shikenan sai ya kai abincin, aka dafa kwanon sha'ir guda ɗaya da naman wannan akuyar da aka yanka. Aka kai wurin aiki din inda ake tonon ganuwa. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ina so ka kira waɗansu manya daga cikin mutanenka, ko uku ko huɗu ko biyar, akwai ɗan abincin da na kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je wajen abinci, ba ruwanka, mutum goma goma ku riga shigowa. Mutum goma goma suna shiga suna ci suna fita, sai da wajen mutum wajen kusan 1,500 suka ci abincin kwano ɗaya da akuya ɗaya. To ana cikin matsi ne. To sai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tambaye shi wani abin da baya hannu a lokacin. To baya hannu, suka tambaye shi abin da babu hannu, ba shi da shi a lokacin. To sai suka tsananta, suka tsananta, sai rai ya ɓaci. Sai da rai ya ɓaci sai suka zauna zugum, shi yana zaune su ko sun kewaye shi. To sai na Abubakar ya yi sallama, ya tadda mutane ba wanda aka bashi izinin shiga gidan. To shi sai ya shiga, da yake yana da ƙarfi. Ya shiga sai ya tadda manzo Allah da matan ana zaune an yi shiru, amma alama babu alaman nishaɗa. Jimawa sai Umaru ya zo, ya tadda mutane a waje ba wanda aka bashi izinin shiga. Ya shigo sai ya tadda Abubakar tare da manzon Allah tare da matansa. Sai na Umaru ya ce, ah, to yanzu wani abu zan tuna ne wanda zan faɗe shi annabi zai dariya? Wani abu ne wanda zan tuna ne in na faɗe shi annabi zai dariya, in samu da In watsake zuciyarsa. Sai ya ce, ya Rasulullah, yau baka ga abu mamaki ba, wato matata ta tambaye ni da bani da shi, da ta tambaye ni na shi, wato ne kamar zan kama wuyan ta murɗe ya Rasulullahi, saboda ta tambaye abin da bani da shi. Sai ce ga ƴaƴan ku mu abin da muke da su kenan, ga su nan. Sai na Bakar yayi wajen ƴarsa Aisha zai kama wuyanta zai murɗe, Umar ya tashi wajen ƴarsa Hafsa kamar zai kama wuyanta zai murɗe. Za ku damu manzo Allah ku tada hankalinsa, za ku tada damu manzo Allah ku tada hankalinsa, kuna neman ku ya ba ku abin da ba shi da shi a hannunsa. Suna faɗa, suna faɗa, suna, sai Allah ya saukar da wannan aya. Ke daga nan ne tukun bacin rai din sai da ya kama zalika, to shikenan ni dai ba zan ƙara ma zuwa kwanan ɗakin su ba. Daga nan har zuwa wata guda ba zan kwana ɗakin kowaccen su ba. Shikenan manzo Allah ya kaurace musu kwana 29. To nan zai tashi zai koma ɗakin Aisha, sai ta ce ya Rasulullah fa ina lissafi, ka ce wata guda, yau kwana 29 kenan fa. Sai ai kwana 29 wata wata ne, wani watan yakan yi 30, wani 29 yake, ai kwana 29 ai wata ne. To aka samu wani hukunci anan ya fito. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan babban manzo sallallahu alaihi wasallam, tsakanin su da Allah kenan, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammil, babu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana girma sallallahu alaihi wasallam. Qul li azwajika, ka gaya wa matanka ya Rasulullahi, ka ce musu in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, idan duniya kuke nufi kuka zaɓa da jin daɗin duniya da kayan ƙawa kayan adon duniya kuke so, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fa ta'ala, to ku zo mu shawara. Daga yau umarti kunna ko sarri kunna sarahan jamila, zan ba ku wani abu na jin daɗi na ƙarshe, kuma zan sallame ku in sake ku kyakkyawan sakewa, kowa je huta, ku je ku samu kayan duniya can, ni kuma aure waɗansu masu haƙuri mu zauna da su. Ka gaya wa matan haka, in kun tuna turinna hayatar duniya, in kuna son abinda kuka zaɓa son jin daɗin duniya wa zinataha da kayan adon duniya, fa ta'alaina ku zo, umarti kuna in jadda ku daɗi, wa sarri kunna in sallame ku in sake ku sarahan jamilan, sallama mai kyau. To daga an da aka saukar da wannan aya, sai annabi ya shiga, dama da yake sun ga iyayensu sun zo sun yi fada, kowace ta koma inda take. Sai annabi ya shiga wajen Aisha, yace zan gaya miki wani labari da ya zo daga Allah, amma kafin ki yanke hukunci ki magana da iyayenki tukunna. Allah ya ce in kuna son duniya da kayan ƙawan duniya in sallame ku sallama mai kyau, in ba ku abin jin daɗi, amma in rabu da ku. In kuma kun zaɓi Allah, kun zaɓi manzon Allah, kun zaɓi ranar lahira, to shi kenan Allah ya shirya muku abu mai girma wanda za a karanta nan gaba. Da ya gaya mata haka sai ta ce, ah ya Rasulullahi, yanzu ni don ka ganni yarinya kana ganin kaman ba inda wayo ne, wanzu Allah ya ce ko in zaɓe shi ko in zaɓe ka ko in zaɓi duniya ɗin, sai na shawarci uwata da ubana tukuna in zaɓe ka in zaɓi Allah. Ni na zaɓi Allah, na zaɓe ka, na zaɓi lahira ɗin, ban son duniya, amma ka rufa min asiri kar ka ga kishiyoyi na. Annabi ya ce ke dai musu tambaye ni ba. To dukkan su gaba ɗaya dai gabaki ɗaya sun zaɓi Allah da annabi da lahira, ba wata wadda ta ce ta zaɓi duniya a sake ta, dukkan su bayin Allah, dama Allah sai da ya zaɓe su ya bashi su. Bismillah.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات، فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. In kuma kuka zama, ka gaya musu, in kuka zama turidna Allah wa rasulahu, Allah kuke so da manzon Allah, wadda al-akhirata da gidan lahira, abinda kuka zaba kuke so kenan, ba duniya da jin daɗin duniya da ƙawan duniya ba, Kun zabi Allah da manzon Allah da gidan lahira kuka zaba, to ma'adalla in haka ne fa inna Allah sani Allah a adda ya shiryawa lil muhsinati ga mata mutanen kirki wanda suke tare da Allah, wanda suke bauta Allah kamar suna ganin sa, an tabu al-insanu an tabu Allah ka annaka tarahu. Lil muhsinati mutanen kirki irin ku masu kyautawa bayin Allah, masu bautawa Allah kamar suna ganin sa, min kunna daga cikin su Allah ya tanada musu ajaran aziman, wani irin lada mai girma ba faɗi iyakarsa ba.
يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Ya nisa annabi man yati minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifain wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Masu girma kenan, Allah da kansa yake kiransu ya nisa annabi, ya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya matan manzon Allah. Ba wanda ba duk Qur'ani ba inda Allah ya faɗi haka sai aka waɗannan manyan mutane, da maza da mata duk zai kira mu da ya ayyuhal ladzina amanu gabaki da babu ya ayyuhal mu'minati, ya ayyuhal lati amanna ko ya ayyuhal mu'minatu, babu, sai dai ya ayyuhal ladzina amanu gabaki da wajen an faɗe shi wajen sau 89 Qur'ani ya ayyuhal ladzina amanu ɗin nan. Amma ya nisa annabi wuri biyu aka faɗa, nan ne kadai su kadai suka isa Allah ya kira su da irin wannan kira, ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man yati min kunna fahishatin mubayyinatin, kada ku yadda ku aikata mugun aiki. Da dukkan da za a samu wata daga cikin ku ta aikata mugun aiki bayyananne, yudha'ab laha al'azabu dhifaini, saboda darajan ku ba ku ba kamar mutane kuke ba. In wata ta yi laifi za a ninka mata azaba uquba gwargwadon wadda za a yi wa wata musulmar duniya, to sai an ninka biyu saboda darajarta. Kamar yadda ka san dai a wajen haddi bawa ko baiwa a rabin ɗa suke, wato bawa haddinsa rabin haddin ɗa ne, haka baiwa. Saboda haka saboda isan ɗaɗin ne yake ɗaukansa gaba ɗaya, su gawa saboda kasawansa ake bashi rabi. To saboda haka su darajojinsu a wurin Allah in sun yi laifi da za su yi ba za su yi ba, Allah da yana nufin su yi laifi ba zai kawo su ƙarƙashin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yudhabu lahal azabu dhifaini, in wata daga cikin ku ta yi laifi Allah zai ninka mata azaba ninki biyu irin wanda za a yi wa wata wanda ba ku ba, saboda girman ku darajar ku. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku fi kowa jin tsoron Allah saboda matsayin da Allah ya kai ku, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yudhabu lahal azabu dhifain, sai aka ce ya akwai ko mamaki ya Allah, ya za a ninka wa matan manzon Allah azaba ninki biyu wanda in wata ta yi laifi a ba ta ɗaya, amma inda matan manzon Allah ce ta yi sai a ninka mata har sau biyu. Sai Allah ce ai wannan abu ne mai sauƙi a wurina, ai saboda isan su ne yasa haka, isan su ne yake sa haka.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وآتدنا لها رزقا كريما. ومن يقنت منكن, duk wanda ta yi ibada daga cikinku ta zama mai biyayya wa Allah da manzonsa mai ibada, wa man yaqnut minkunna ajraha marrataini, za mu ba ta lada ninki biyu. Abinda wata za ta yi a ba ta lada, idan ladan 10 za a ba wata ɗin, man ja bil hasanati fal ashru amsalha, to ku a cikin ku sai mu ba da, in kuma 700 ne, masalul ladina yunfiquna wa fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha.
To za mu ba ta 1400 in matar manzon Allah ce. Duk abin da muka ba wata mumina in ta yi aiki, to ku kowace sai mun ninka mata ninki biyu. Haka kuma wanda ya musulunta daga cikin alal kitabi, ya bar kafirci, wato ya bar yahudanci ya koma musulunci, ko ya bar kiristanci ya koma musulunci, to Allah zai ninka masa lada biyu, wato yutikum kiflaini min rahmatihi. Wato za a bashi ladan imani da ya da wancan annabi da yake cikin addinin sa da, a bashi kuma ladan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma bawan mutane mai bauta Allah ubangijin gaskiya, mai bauta iyayen gijinsa wanda aka ce su ma iyayen gijinsa ne, to sai a bashi ladan bautan Allah ubangijin gaskiya, a bashi kuma ladan bauta iyayen gijinsa wanda aka ce iyayen gijinsa ne. Duk waɗannan za a ba su lada ninki biyu, ninki biyu. Nuti ajraha marrataini wa atanna laha rizqan karima. Haƙiƙa mun shirya mata wani irin arziki mai daraja wanda ba a faɗi irinsa don girmansa. Wani girma ne ya wuce kowaccen su za ta tare fadan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kowaccen su fadan manzon Allah za ta tare a lahira. Har ma Ummu Salama tana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin matan da manzon Allah din ya aura akwai Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayyata. Mijinta Abu Salama sahabi ne, yayi shahada. Da yayi shahada sai tana kuka, tana ce na taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi asaran wani abu, idan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai musanya masa fiye da abin da ya rasa. Ni dai zan faɗa ne saboda ibada da gaskata annabi, amma ina za a samu miji kamar Abu Salama? Ina za a samu miji kamar Abu Salama? To da ta kama, da ta yi ta gaba ta gama, sai annabi ya aiko yana so ya aure ta. Ta ce ni din annabi ya ce yana so ya aure ni? Eh, shi ya aiko ni. To je kaka ce masa ina da laifuka guda uku. Laifina na ɗaya, ni fa mace ce mai kishi. Laifina na biyu, ina da ƴaƴa a gololi wanda aka bar mini marayu. Laifina na uku, ban da dangi a garin nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kansa ya ce na ji ai kanki da kika ce kina da kishi, zan roki Allah ya tafiyar da kishinki. Da kika ce kina da yara marayu, ai dukan mu kayan Allah ne, dukan mu ai kayan Allah, kulluna iyalullahi. Da kika ce wai ba ki da dangi a garin nan, ko kina dangi, ai ni ne dangin kowane musulmi a duk duniya gaba ɗaya ma. To shikenan sai wani hadisi ya ce Umar ya ɗaura mata aure da manzon Allah, wato ɗanta ƙarami. Aka ce a lokacin Umar ƙarami ne, Salma dai, Salmatu shine zai ɗaura mata aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tana jin daɗin zaman gidan fadan manzon Allah, sai ta yi tunani wata rana, ta ce ya Rasulullahi, mu mata musulmi mukan auri maza kaman biyu, wata ta auri biyu, wata ta auri uku, saboda mutuwa ko rabuwa, dukkan su musulmi ne za su shiga aljanna. To tana da miji maza kan biyu ko uku, duk za su shiga aljanna. In an je lahira wane mijin ne za ta bi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai jera mata su za a yi a gabanta, a ce ga mazan ke na duniya duk za su tafi aljanna, zaɓi duk wanda kike so a haɗa ki da shi ku tafi tare. To sai ta zaɓa ta ce ya Allah Ubangiji na, dukkan mazan nan na mutanen kirki ne, musulmi ɗan aljanna, amma wannan shi na fito don halinsa kaza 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 kaza, mai kyakkyawan hali ne. Sai annabi ya ce mata kin ji da Ummu Salma, kyan hali yayi amfani a duniya har yayi amfani ma a lahira. To don dai ta tabbata kenan ashe za ta tare fadar manzon Allah ne, ba gidan Abu Salma za a kai ta ba. Wa atanna la rizqan karima.
Bayan gaisuwa ta da fatan alheri mai yawa, ina son malamin bayani menene hukuncin musulmin da ya kashe kafiri da gangan.
Wato idan suna yaƙi da juna ne ba komai.
Sai kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar idi ranar Juma'a, sai sarki ya ce wanda ya ga dama ya sallar Juma'a, wanda bai ga dama ba ya bari.
Eh, wannan akwai maganganu da akan wannan magana. Maganganu, wata magana da an ce sai na Usmanu ne, shine aka yi idi ran Juma'a saboda mutanen ƙauye sun shigo gari. Eh, to wanda ya ga zai iya zama ya sallan Juma'a ya zauna, wanda kuma ya ga ya fi son koma na sallame shi. Wannan kenan. Magana na biyu ku annabin da kansa ne ya faɗa. To tunda yake annabin da kansa ne ya faɗa, to ai da ya istimrari da haka yake, da ai da an tafi akan haka, sahabbai sun tafi akan haka.
Kuma kowane hadisi za a ga yadda aka yi aiki da shi, shi ke nuna ingancinsa.
Menene hukunci?
Saboda haka don an ji sallan idi ba zai ɗauke juma'a gari ba, sai dai mutanen ƙauye wanda suka zo daga nesa, wannan ya fi mil 6 tsakanin masallacinsu da garinsu, in sun ga dama su koma, in sun ga dama su zauna su yi sallan juma'a ko su dawo.
Menene hukuncin karanta alƙur'ani gidan masu kuɗi ko kuma gidan gwamnati da sauransu?
Karatun alƙur'ani gidan masu kuɗi ko gidan mutanen gwamnati? To ai dai an hana karatun ƙur'ani dai a shadda ko a wurin najasa, amma wuri dai in ba shadda ba ne, ba najasa ba ne, ko gidan wane ne ko gidan tsafi ne, mutum zai karanta ƙur'ani. Shi al-islamu ya'lu wa la yula alaihi, kalimatullahi al-uliya, kullum kalmar Allah ita ce sama da komi. Ko gidan tsafi ne mutum ya karanta Qur'ani, balle gidan masu kuɗi ko gidan gwamnati. In kuma ana nufin kamar an karanta saboda mai kuɗin zai ba da kuɗi, saboda mutanen gwamnati za su ba da kuɗi, yaya abin yake? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda a karɓi kuɗi akan karatun Qur'ani, tun daga mutumin da ya karanta Fatiha ya yi maganin kunama da shi, Annabi ce shi ma a bashi rabonsa a cikin wayannan ragunan da aka bayar.
Akan galla to ayi addu'a, alhamdulillah.
Allah ya karɓa mana, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci, ya ɗauka musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya karɓi addu'an mu da addu'an wanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ji mu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman malaman mu, Allah ya saka shi wannan mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa musulmi mu zauna lafiya a Najeriya, Allah ya sa musulmi a duniya su zauna lafiya, Allah ya kare kafirci a Najeriya, kare kafirci a duniya gabaki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya tsaya mana, Allah ya wani kyakkyawan jagora, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya dukkan bukatunmu. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.